Ku danna subscribe, kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Nasara TV. Sanadin rayuwata.
Kai, anya ko wannan shawarar za ta yi? Kai, gaskiya ina ganin shawarar nan ba iyayya ba ce. To wai ma ni yanzu idan na je, wa zan fara kashewa tukun, shi ko ita? Kuma akwai yiwuwar ma gaskiya har ga Allah za a iya gani na. Idan aka ganni kuma asiri na ya tonu. Kai, gaskiya dole in ɗan jirkin sa zuwa wani lokaci. Ina tunanin kawai shawarar nan ta abokina ita zan bi.
Sanadin rayuwata, sanadin rayuwa.
Salamu alaikum.
A'a, wa alaikum salamu, manyan gari. Hajiya Nafisa.
Sannu.
Yawwa, sannun ki da zuwa.
Aikace aikace aiki.
Wallahi. Ya gida? Lafiya lau wallahi.
Kwana da yawa.
Kwana da yawa fa.
Ina ta cewa zan zo kuma ban samu zuwa ba sai yau.
Wallahi. Ya su Hajiya?
Wallahi lafiya ƙalau. Daman tafiya zan yi, kin san scholarship ɗin nan nawa ya fito. Gobe zan tafi, to kar ki ji na tafi daga baya ki ji labari.
Gaskiya ne, da ku na yi fushi. Tafiya ba sallama?
Wallahi to ya za a yi.
Ai ko kin kyauta da kika zo.
Wallahi.
Ce za ku sha ƙanshin Turai.
Wallahi za mu je mu sha ƙamshin Turai. Ina Mahadi ba gidan ne?
Wallahi ya fita. Bai daɗe da fita ba.
Allah sarki.
Shi ma yana ta cikiyarki.
Wallahi na so a ce ba mun haɗu.
Yanzu kuma to in kuka tafi sai yaushe?
Gaskiya ba lokaci, sai dai kun gan mu.
Gaskiya ne. Mutanen Turai kenan.
To yanzu kin ga suna ta jira na, bari na tafi.
Tafiya da wuri haka, ko ruwa ban kawo miki ba?
Daman cewa ne bari na zo ko a tsatsaye ne dai. Kana wannan tafi. Ki je ban miki sallama ba.
Gaskiya ne. Ai kuwa in ya zo zan gaya masa, zai sha labari.
Ki gaggaishe shi.
Zan gaya masa kin zo.
Wato kai ka ji shi, wai sirri ma yake tambaya. Ka yi aure, shi ne sirrin kawai.
Duk sanda tafiya za a yi kana nuna cewa ai kai kawai kana farin ciki da tafiya ka je ka ji an ɗan farga kuma yanzu na
Dakata Umar, dakata Umar. Kai da kake ta wannan magana, kai kanka an tafi magana wacce yarinyar ta tsallaken wannan. Ta makale mata. Yanzu haka tana ta tana jira na, ina nan ina biya ta Turai. Allah.
Jabir, me ya faru na ga tashi ɗaya ka canza fuska, ka bi Mahadi da kallo, lafiya kuwa?
Wato Umar, tun da nake a rayuwata ban taɓa son wata ƴa mace sama da matar Mahadi ba.
Kana nufin Zulaihat matar Mahadi?
Ƙwarai kuwa, Zulaihat. Sai dai ban san yaushe ne ƙudurina zai cika a kanta ba.
Tabbas burinka zai cika, amma da sharaɗin ni ma za ka taimaka min wajen cimma nema ƙudurina, wanda ina tunanin kai za ka taimaka min. Hakika in dai burina ya cika, to ka tabbatar da cewa kawai kai ma burinka ya cika, domin zan baka dukkan goyon baya 100%. Ina ma wannan alƙawari.
Matuƙar zan samu Zulaihat, ba wata irin buƙata da ba zan taimaka maka wajen ganin ka cimma ta ba.
An zo wajen. Ni da kai kusan muna kokuwar hawa bishiya ne guda ɗaya, wanda daga ƙarshe kuma ta yi rishina guda biyu. Ma'ana, buƙatar ka ta samun Zulaihat a gurin Mahadi ne, yayin da ni ma kuma buƙata ta shine a gurin Mahadi. Sai dai bambancin shine ta yadda abin ya zama biyu, ni ina ƙoƙarin mallakar kujerar shi ne ta HOD. Ne ya zama cewa ba ni ne sakatarensa ba. A'a, kawai na zama ni ma HOD ne na ƙashin kaina, kuma na san za ka iya bani wannan gudunmawar. Ka san wani abu? Me zai hana idan Mahadi ya taho gurin aiki da safe, kai kuma ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka je gidan ka samu Zulaiha. Kawai ka lalame da koda da kuɗi ne idan ba ta yarda da wasu kalamai ba. Ina ganin hakan shine mafita ta farko kenan wanda ni zan iya gaya.
Anya Umar, kana ganin wannan hanyar mai ɓullewa ce kuwa?
Kawai ka yi hakan. Ni na san abin da na shirya. Kawai ka je kare, za ka kome ni, kuma sai ka bar labari da kanka.
To shikenan, ba damuwa, zan je ni jarraba.
Shikenan, kawai wannan ita ce mafita.
To shikenan, ba damuwa.
Shikenan, Malam Jabir, shikenan, kar ka Ya, ya.
Ba damuwa, Umar, baka da kyau.
Kai ne baka da kyau ai. Oh, ta. An zo wajen. Mahadi, ga ni gare ka.
Tanimu, Tanimu, yau kai kake tunani haka? Anya ku Tanimu, yau ko ba yunwa kake ji ba kuwa?
Ko ɗaya, ko ɗaya, wallahi ina tunanin rabuwa da keke na. A gani wai, ka gani?
To keke kuma wa zai raba ka da keke, Tanimu?
Kai dai ƙyale. Wai a dole sai an kai ni birni gun kawuna, na je wai ba shi lafiya, zan zauna asibiti, wai ina siyowa abinci.
To in an kai ka birni ba wayewa za ka yi ba?
To keken nawa fa?
Ba Tanimu, wa ake maganar keke birni, ga mashin ga mota.
A'a, ni ajiye kaya na zan yi, ajiye shi zan na ɓoye.
To ana za ka ɓoye shi, Tanimu?
Ina ruwanka? Ni na san inda zan ajiye kayana.
To mu dai in ta yi daɗi muna daga nan.
Ko Malam Fasima bai isa iga gundan aje keke na ba ma, barantane ma izo ice zai ɗauko har wai mutane suna ban wayo, ban wayo, ƙarya ne. Waye isa yi wayan nan da nai tunda ake a duniyan nan ma ba wanda ya isa yi irin wannan heni. Heni kuma ana cewa ban wayo, waye isa, waye isa, ai heni heni. Yanzu kuma ba abin da ya rage ni kawai in tafi birni. In na je ni zan sayi, kaga in na sayi yalo, zan ci yalo a birni, zan ci yalo da gurasa.
Sanadin rayuwata, sanadin rayuwa.
Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Nasir mutanen Turai, ya kake?
Madi, lafiya ƙalau wallahi, ya jama'a?
Jama'a lafiya lau, kun je kun ɓuya ba a ma jin ku. To ya za a yi?
Eh wallahi. Ka san albishirinka. Ok, to insha Allahu gobe zan tafi.
Kai kai kai, ashe ka ce muna da babban bako. Bari Zulaiha ta zo in bata labarin zuwanka.
Amma ina so mu haɗu goben saboda a goben zan dawo.
A gobe kuma, ko da yake ku aikin ku na sojoji, to ba matsala.
Sai dai ka san wani abu? Yauwa, ina so a faɗa wa amarya ta haɗa min kyakkyawar dina, abinci mai kyau mai rai. Yauwa, kafin in zo.
Ya salam, gashi kuma wallahi ta tafi anguwa. Kuma ba na tunanin za ta dawo, gashi kuma ka ce a goben za ka koma. Kash, an san matsala wallahi, na so ku gaisa.
Kash. To shikenan, ba matsala. Ni ma yanzu ina wani waje a zaune ina ɗan rest kafin time ɗin tashin jirgin yayi, shine ɗan dawo gefen ke ɗan shan iska. Amma ba matsala, no problem.
Shikenan, Allah ya kawo ka lafiya, sai na ga isowarka. Na gode.
Shi yasa ko da yaushe nake roƙar ma kanmu Ubangiji Allah ya mallaka min ke a matsayin matata ta aure. Gaskiya a ranar Hausawa suna cewa wai a zubar ruwa a ƙarasha don murna ko, to ni da gaske zan aikata.
Kai zubawa ma za ka yi, ni kuma a ƙasa ma zan gan shi in sha.
Shikenan, haka ma kika ce? Kina tunanin kin fi ni zumuɗi kenan. Shikenan, Allah ya kai mu ranar da za a ce yau ke ce a ƙarƙashin inuwata, da na gwada miki soyayya wanda baki taɓa tsammani ba.
Sanadin rayuwata, sanadin rayuwata.
Wallahi ina gaya maka Nasir, abubuwan ne gaba ɗaya sun tsaya. Wallahi, amma fa na ji daɗi wurin aikin nan, komai ya fara daidaita. Daga da yanzu har na ɗan samu wasanni da fara aiki.
To haka ake so, dama addu'ar da muke kaga ta ci.
Wallahi ta ce.
Dama haka rayuwa yake.
Shi ne dama.
Lokacin kana yin abu kana shan wahala sai ka ga an cimma buri.
Umar.
Mariya. Na gajiya. Lafiya kalau.
Ah, barka dai.
Na gajiya.
Ya yau, ya jama'a?
Gida.
Wai dama ka san shi?
Ha. Shi ne fa abokina Umar, yana sakatare, ina HOD a nan makaranta.
Okay.
Wani inda na fara aiki.
Okay, na tuna, na tuna. Gaskiya ne.
To ya ka ce kai ne kake ɗan kashe ta ana.
Sai kai ne ka zo har gida.
Ya za a yi? A wani sai
Nafisa ya garin. Kuma Umar ne dama wani ɗan ba a faɗa mana. Shi ne ake taɓa ɓoyewa. To mu dai kaga za mu ɗan shiga ciki.
Za mu shiga.
Ina son yi surprise ɗinka ne shi yasa.
Sai jan kaya mutumin naka sai a hankali tsara da ba.
Shikenan. Ba matsala ai.
Nafisa hada wani baɓoyewa. To wannan abokina ne. Allah ko ki fa a hankali ko kuma in hada ruwa gudu.
Mu je
Shikenan, akwai magana da sai mun haɗu. Yawwa. Wannan shi ne yayin kina da ke ban labari. Na ga
Gaskiya.
Allah sa shi ba.
Daga dawowa sai tafiya?
To ya za a yi, mama? Kin san dama kwana ɗaya na ɗauko zan yi. Ai kin ga ban zo da kadiya ba. Shi yasa, saboda yanayin aikin.
To shikenan, Allah ya taimaka.
Shikenan.
Ka haɗu da Mahadin da yanzu?
Eh mama, mun haɗu da Mahadi. Ai mun shigo gidan nan kuma lokacin ba nan kin fita. Mun haɗu da shi. Yanzu ma zan bi ta gunsa ne, zai raka ni sai in wuce.
Shikenan, Allah ya taimaka, Allah ya dafa
To shikenan mama, a ci gaba da mana addu'a. Yawwa.
So, ya na ganka da kaya?
Tafiya kenan.
Zuwan jiya tafiyar yau?
To ya za a yanzu yanzu muka yi ban kwana da umma. Yanayin aikin ne haka.
Kuma kaga Zulaihat ba su dawo ba.
A'a, wai har yanzu Zulaihat din bata dawo ba?
Wallahi har yanzu ba su dawo ba. Kuma kaga ba ana so ka tafi ku haɗu da amarya ba.
To yanzu ya za a yi?
A yanzu kan shi kenan mana, sai dai ta waya kuma.
To gaskiya sai dai ta waya, saboda na gama cinya lokaci na, saboda dama 24 hours ka ban kasan time din bature. Ba ruwansu, inda yayi kawai shikenan.
To Allah ya nuna mana wani lokacin kuma sai ka je mu je ko to ai na ce umma zan je.
Eh to mu je ka raka ni mun sai mu dawo.
To shikenan, mu je. Shikenan, normal ne. Amma ba kawai jakar ba ai kamata ya kan riƙe ma.
Shikenan, ba matsala. To amma bye bye.
Bye.
Zulaihat!
Na'am, gani nan zuwa.
Yi sauri fa, fita zan yi wallahi. Har yanzu bai gama ba ne?
Har ka kintsa da wuri haka yau kake so ka fita ne?
Wallahi na kintsa, fita zan yi. Me kika tsaya yi?
Ina ɗan wani abu ne a kwaba.
Fita zan yi. Kin ga, wallahi yau ba na son shiririta, ba na son shagwaba, kin san ana can ana jira ni. Cewa zan yi. Da ke dawo ko? Sun mana. Sai na dawo. Bye bye.
Rayuwata, sanadin rayuwata.
Shikenan. Dama dai ina son zan raka ka ne, amma tunda ba ka so, kuma bari na zauna na huta.
Assalamu alaikum, ranka ya daɗe.
Umar, muna lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ka kawon takardun nan yanzu.
Ok, wannan takardun na framework.
Eh, yau wasu.
Yalla bai, ka san lokacin shi Mahadi ya riga ya bar ofis ne lokacin, amma dai na ba shi ya wuce gida da su.
Kamar yaya, buƙatar su fa muke.
Ok, kuma yanzu ake buƙatar su dole?
Yanzu yanzu ma.
Shikenan, ba matsala, zan kira shi. Zan kira shi, insha Allah zai tawo da su.
Zama cikin so da ƙauna shine duniya.
Hello Mahadi.
Hello Umar. Ina jin ka.
Takardun nan ne na framework da na baka. Yanzu rakta an magana cewa ka taho da su yau yau kuma ake buƙata.
Kash. Wallahi kuma ka ga gani na iso ofis. Gaskiya sai dai kai haƙuri sai gobe fa.
Ya salam. Ka yi haƙuri don Allah kuma, saboda rakta yana buƙatar takardun ne kuma yau yau ake buƙatar su.
Shi ma rakta yana da matsala, ai tun jiya kamata. Da na iya dole na koma na ɗauko ma.
Komai daɗewar zo
Nafisa, ya kike? Ta lafiya ƙalau. Kwana biyu kin guje ni. Wallahi ina so na shigo to. Ina tunanin kan na zo ko baki a gida. Wallahi ba haka ba ne ba. Haba Jabir, ko sallama babu? Gidan mata aure fa ka shigo.
Ba sallama ce ta kawo ni ba. Kin san na daɗe ina son ki. Me yasa ba za ki amince da ƙudurina ba?
Jabir, ni fa mata aure ce. Mata auren ma kuma mata abokinka. Wa iyazu billahi. Wannan cin amana da me yayi kama?
Ina da zaɓi guda biyu. Ko dai ki amince da buƙata ta, ko kuma in faɗa wa Mahadi cewa ke ce kike nema na, ba ni nake neman ki ba.
Ka tuna fa Allah subhanahu wata'ala ya hana wannan abin da kake ƙoƙarin yi. Cin amana, cin amanan ma kuma na abokinka, amininka. Tur da wannan halin naka.
Dakata Zulaihat, wannan wa'azin naki ba shi da gurbi a cikin zuciya. Kuma ina so ki sani cewa na fi ki kuɗi, na fi ki ƙarfi, kamar yadda na fi mijinki ƙarfi, na fi shi kuɗi. Saboda haka zan iya yin ɗaukar duk matakin da ya dace in ɗauka domin ganin na mallake ki.
Wa man yatawakkala ala Allah fa huwa hasbu. Na dogara da Allah shine ƙarfin mafi ƙarfi.
Haka kika ce ko?
Wallahi tallahi kana kusanto ni sai na la'anta ka da wuƙan nan.
Haka kika ce ko? To shikenan, ba damuwa, za ki ga abin da zai biyo baya.
Na ga alheri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me yake shirin faruwa da ni ne haka?
Sanadi a wani sashen ya haddasa damuwa. Sanadi a wani Sanadi. Sanadi. Sanadi, sanadi, sanadi.
Ka yi yanzu ina ɗauka yi maganar haka, yawa yi maganar to haka yawa. Yanzu kai akwai wanda zai wannan wayan da na yi?
Haka fa kana
yawa yi kana kallo mana.
Yawwa, yanzu ba wanda ya isa i gane wayan nan da na yi, he ni kaɗai. Ko Malam Tani ma bai isa ba. Bai isa i ga
Malam Fasi, sai dai ko Malam Fasi.
Malam Fasi.
Kai ne Tani ma.
Ko Malam Fasi wallahi bai isa ba.
canja magana Canja murya, ya canja yanayinka. Nan ana so a ji me yasa kai hakan. I ke tsaya a nan ki cigaba.
Wa alaikum.
Sake yin sallama, dawo baki da sallama.
Dawo, dawo, ɗauki harshen sallama.
Dawo.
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 Ci gaba da aikin ki.
Ci gaba. Daga murya.
Nan za ki kallo.
Action.
Lalesha. Nan Ita za ki kallo.
Action.
Ci gaba da aikin ki. Action.
Salamu alaikum. A'a, wa alaikum salamu. Anyan gari. Hajiya Nafisa.
Zamanin Buhari ne.
A'a, ai ya kamata a ce Hajiya kin san.
Shekara 6 da Buhari ya ci zaɓe.
Allah.
Na rantse da Allah ban taɓa dafa shinkafa mai da miya da rizijib da nama ba.
Wato dai ki ce mun kin tara yunwa tun ta shekara 3.
Kai da kake faɗa haka.
Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da zuwa. Ga mu a location inda muke hasafin ɗin mai suna Sanadin Rayuwata. Ga Haldi 'yan bako, ga Hajiya Hauwa'u, ga mai gida, faɗa musu da bakinka.
Abdullahi Baba Sala.
Sai kuma ni Abdulkarim S. Mai Nasara, sai sauran jama'a da suke ciki, muna yi muku barka da wannan lokaci. Kuma muna sanar muku da cewa za ku riƙa kallon wannan shiri a cikin tashar mu ta Nasara TV wacce suke a YouTube channel ɗinmu. Kuma muna so jama'a su je su subscribing, sannan su danna ƙararrawar sanarwa domin samun wannan fim a koda yaushe muka ɗora. Muna yi muku barka da wannan lokaci kuma muna godiya. Sannan akwai fim ɗinmu na Bayan Aure, shi ma insha Allah nan ba da ba zai fito. Mun gode.
Ci gaba da kasancewa da mu. Tashar mu mai suna
Sha kallo lafiya.